To fa, Mr. Davido ya fara ganin masifa tun a nan duniya tun bayan da ya rasa mabiyansa sama da 23,000 a kafar sada zumunta ta Twitter. Tun bayan da ya wallafa wata bidiyo a shafin wadda take nuna cin zarafi ga addinin Musulunci. Idan kuka kasance da mu, za mu sa muku bidiyon waƙar tasa, amma kafin mu je ga kallon bidiyon tamu kai tsaye, idan wannan ne karanka na farko zuwa cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ku danna mana alamar subscribe. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu cikin sauƙi a koda yaushe zarar mun ɗora. Ku yi liking ko comment domin cin gyara ko ƙorafi. A ranar Asabar ɗin nan ne da ta gabata, mawaƙi Mr. Davido ɗan asalin jihar Lagos sakin sabuwar waƙarsa a cikin shafinsa na Twitter. Sakin bidiyon nasa ne ke da wuya musulman duniya suka fara matofin alatsi ne kan yadda ya wallafa bidiyon tasa ana cin zarafin addinin Musulunci. Inda cikin bidiyon mawaƙin aka nuno mutane sanye da zaleku suna sallah, suna cikin sallah suka buge da rawa, inda hakan cin fuska ne ga addinin Musulunci. Tun bayan lokacin da Mr. Davido yi wannan wallafar bidiyon a shafinsa na Twitter, mutane suka fara mar unfollowing har yadda ya rasa mabiya sama da 23,000 a shafinsa na Twitter. Daga cikin manya-manyan jaruman Kannywood kuwa irin su Ali Nuhu, Umar M Sharif, Adam A. Zango sun yi wa wannan mawaƙi martani da ya je ya cire wannan bidiyon
ya kuma ba su haƙuri domin wannan cin fuska ne a gare su da kuma addinin Musulunci gabaki ɗaya da dukkanin wasu musulman duniya.
To daga ƙarshe muna yin addu'a Allah Ubangiji ya ɗaukaka Musulunci da musulmai, Allah ya karya wannan ƙungurmeman kafiri Davido, Allah ya wargaza. Duka duka anan muke zuwa muku ƙarshen labarin namu. Idan wannan ne karanka na farko zuwa cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu cikin sauƙi a koda yaushe zarar mun. Idan kuma daman ka daɗe da danna mana alamar subscribe, muna buƙatar ku yi liking, kana ku ajiye comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi. Mun gode da sauraron mu da kuka yi, sai an jima.